Maganar gaskiya shine, a sabon dokan haraji na shine ba inda aka ce wai idan ka sa kuɗinka account ko kuɗinka na account kawai za a zare maka kuɗi. Babu.
Babu shi.
Wallahi babu.
Wai a ce in kana da miliyan kaza.
Kana miliyan kaza, a'a, babu.
Babu wannan abu.
Zan yi bayani.
To.
Abin da dokar take nufi shine, na ɗaya dai an yi mandating duk wani mai banki ya ƙoƙari ya samu tax ID. Abin da doka take Ba ma ta ce TIN ba.
TIN.
Tax ID. Tax ID shine ake cewa shaida na biyan haraji. Yanzu mu a hukumar mu yanzu a sabon doka ta ba mu dama za mu iya fitar da yanzu a already muna da ake ce mishi KADIRS ID. In ka je Kano suna da KIRS ID. In ka je Lagos suna da LIRS ID. In ka je Federal Inland Revenue suna da Federal Inland Revenue ID. Sannan kuma muna da dunkulallen ID na ƙasa, shine TIN. To amma mutane saboda ba su fahimci abin ba, sai gaba ɗaya aka raja a wajen TIN. Ai TIN ne, TIN ne, a ba TIN ba ne. Ya danganta ita kowace hukumar haraji na jiha. Muna da hukumar haraji na jihohi guda 36, duk da na Abuja 37. Sannan kuma muna da hukumar haraji ta ƙasa, wato Federal Inland Revenue, za ta koma Nigeria Revenue Service. Kowanne yana da alhaki ya fitar da shaida guda ɗaya, ya shaida ma al'umma cewa wannan shine shaidan masu biyan haraji a jiha nan. Ka gane ko? Sannan kuma idan sun ga dama za su iya cewa, okay, to TIN ɗin nan fa na gwamnati tarayya shine. To amma mutane yanzu an fake ana ta rushing. Ko jiya JTV sun fitar da sanarwa cewa mutane su daina rushing wannan TIN ɗin, ko kana shi ko baka da shi, account ɗinka zaka ci gaba da amfani da shi. Iyaka kamar a misali kana nan Kaduna yanzu, Allah ya kai mu 2026, baka da TIN, bankin ka ce ka kawo ID, zaka zo kuma tattauna kuɗaɗen shiga, za mu cika bayananka, mu baka KADIRS ID. Ya zama wannan shine shaidan biyan haraji ka a nan jihar Kaduna, ka kai mu bankin kuma ta amince, saboda mu dokan haraji ne na jiha, kuma mu kaɗai ne kuma doka ta bamu dama a sabon doka.
Akwai wani Akwai
Ka gane ko? Yau to ina zai ba gama ba. Saboda haka ba inda a dokan NTA ko NTAA inda aka ce za a zare ma mutane kuɗi a cikin account saboda baka da IT, ai baka da TIN ko baka da tax ID, babu shi. Mutane su kawo da hankali su, duk masu yaɗa wannan bayanin kanzon kurege ne, ba gaskiya ba ne.